To za a ji cewar mai alfarma sarkin musulmi ya umarci daukacin jama'a da su fara neman sabon watan Ramadan a yau. 'Yan sanda sun tabbatar da cewar ɗaliban makarantar allo 15 aka yi garkuwa da su a harin da 'yan bindiga suka kai Sokoto. An kama wata uwa da yunkurin kashe jaririnta mara lafiya a jihar Lagos. A ƙasashen ƙetare ko jam'iyya mai mulki a Rwanda ta zaɓi Kagame a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa. To mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da jajjabin wannan safiya tare da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya. Yau ta Lahadi 29 ga watan Sha'aban shekara 1445 bayan hijira tafiyar halitta Nabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 10 ga watan Maris na shekarar 2024 miladiya. Sai kuma a gyara zama domin jin cikakkun labaran kamar yadda aka tsara. Majalisar Koli kan harkokin addinin Musulunci a Najeriya ƙarƙashin jagorancin shugabanta kuma mai alfarma sarkin musulmi Alhaji Muhammad Sa'ad Abubakar na uku ya buƙaci al'ummar musulmi a faɗin Najeriya da su fara neman watan Ramadan a shekara ta 1445 bayan hijira, daidai da 2024 miladiya, daga yau Lahadi. Farfesa Salisu Shehu dai mataimakin sakatare janar na majalisar ne ya bayyana hakan ranar Juma'a ta cikin wata sanarwa da aka fitar. A cewar sa da mai alfarma sarkin musulman Ali Sa'ad Abubakar na uku ya taya daukacin al'ummar musulmi murnar zagayowar watan azumin Ramadan na shekara ta 1445 bayan hijira. A nan kuwa akalla mata masu buƙata ta musamman 15 ne ƙarƙashin a can karamar hukumar, wato karamar hukumar Kura da ke jihar Kano, suka jingine yawon bara tare da rungumar sana'o'in dogaro da kai. Mataimakin wato matakin dai ya biyo bayan samun tallafi ƙarƙashin shirin nan na ƙungiyar mata manoma ta WOFAN mai taken Aikwanto, inda suka amfana da kekunan guragu a wani ɓangare na bikin ranar mata ta duniya ta shekarar 2024 tare da alkawarin ba su tallafi na miliyoyin naira. A tattauna wasu da wakilin Bashir Faruk Dremin ya, wasu daga cikin waɗanda suka amfana sun yi alkawarin kaucewa barace-barace a wata wato musamman ma bayan wata ganawa da Hajiya Salamatu Garba wadda ta tallafa musu da domin inganta rayuwa. Da take jawabi a wajen taron da ya gudana a can karamar hukumar Kura, shugabar ƙungiyar ta WOFAN Hajiya Salamatu Garba ta jaddada buƙatar da ke akwai na sanya masu buƙata ta musamman cikin harkokin yau da kullum na cikin al'umma tare da ba da damar dogaro da kai ga rayuwa kamar sauran 'yan Najeriya. To har ila yau Hajiya Salamatu Garba ta buƙaci hakimin ƙaramar hukumar Kura Alhaji Abubakar Tijjani Doka Rano da ya samar da fili ga WOFAN domin WOFAN ɗin ta gina burtsatse mai amfani da hasken rana don samun ruwa mai tsafta a yankin. A nan kuwa mataimakiyar darakta ta ƙungiyar Action Aid Najeriya Hajiya Suwaiba Muhammad Dankabo ta ce tallafin GSAP ƙarƙashin shirin nan na tsatsauran ra'ayi da ake yaƙi da tsatsauran ra'ayi wato SAP 3 da shirin sasanta rikice-rikice da samar da ci gaba sun miƙa kayayyakin sana'o'i na sama da kuɗi naira miliyan 40 ga mata da matasa guda akalla 300 da aka horas kan sana'o'in dogaro da kai a jihar Kano. Hajiya Dankabo ta bayyana hakan ne a taron bikin ranar mata ta Duniya da aka gudanar a ɗakin taro na Sani Abacha, wanda aka kara da cewa ta kara da cewa rashin ilimi da talauci da kuma tsoron tashe-tashen hankula da rashin jari na daga cikin ƙalubale da mata ke fuskanta a wannan lokaci. Har mata bayyana samar da wato kyakkyawan manufofi daga gwamnati a matsayin abubuwan da za su taimaka wajen karfafawa mata. Da yake zantawa da wakilinmu Kamaluddin Muhammad, babban darakta na cibiyar sasanta rikice-rikice da samar da ci gaba, Dr. Muhammad Mustapha Yahaya, ya bayyana cewar a bana za a horas da mata da masu ruwa da tsaki akalla guda 1,000 hanyoyin ƙarfafa zaman lafiya da haƙuri da juna, kasancewar addinin Musulunci ya daɗe da tsara ire-iren waɗannan hanyoyi. Muhammad Mustapha kenan, babban darakta na cibiyar sasanta rikice-rikice. A nan kuwa, hukumar yaƙi da fatocin ɗan adam ta ƙasa NAPTIP na shirin gudanar da bincike akan zargin safara da bautar da waɗansu 'yan mata 'yan asalin jihar Kano guda uku a can jihar Oyo. Matan guda uku da 'yan asalin ƙauyen Kadagi da ke ƙaramar hukumar Sumaila, waɗanda kwanan nan aka yaudare su da sunan samun rayuwa mai inganci ta hanyar yin aiki a can birnin Ibadan, sun gamu da cikas. Rahoton na musamman na wannan mako, wakilin Abdulrahman Balaraba Isa ya nazari akan halin da 'yan matan ke ciki a can jihar Oyo bayan yunkurin barin aikin da ake biyan su naira 10,000. Ga kuma Bashir Faruk Muhammad Durumin Iya da ci gaban rahoton. Barkama da dawowa, kuma kada a sha'afa, za a iya kallon labaran daga ko'ina a faɗin duniya ta shafin mu na sada zumunta na Facebook akan Arewa 93.1. Rundunar 'yan sanda a jihar Sokoto ta tabbatar da sace ɗalibai almajirai guda 15 a wata wato da kuma wata mata wanda aka kai harin 'yan bindiga a jihar ta Sokoto. Mai magana da yawar da 'yan sanda a jihar, Ahmad Rufa'i, ya faɗa wa kamfanin dillancin labaru na ƙasa nan a Sokoto cewar an yi garkuwa da mutanen ne da sanyin safiyar ranar Asabar. To a nan kuwa, rundunar 'yan sanda a jihar Lagos ta kama wata uwa bisa yunkurin kashe yaronta da ba shi da lafiya ta hanyar amfani da maganin kashe kwari. Kakakin rundunar 'yan sanda a jihar ta Lagos din, SP Benjamin Hundeyin, ya faɗa manema labarai a ranar Asabar cewar asibitin koyarwa na jami'ar Lagos da ke Idi Araba shine ya ba da rahoton yunkurin kashe yaron ga jami'an 'yan sanda tun a ranar Juma'a. To idan muka tsallaka ƙasashen ƙetare kuwa, jam'iyyar da ke mulki a can ƙasar Rwanda a jiya Asabar ta zaɓi shugaba Paul Kagame a matsayin ɗan takararta a zaɓen watan Yuli da ke tafe, inda ake zaton cewa za ta mayar da shugaban da ya daɗe a kan karagar mulki a karo na huɗu a wa'adi na shekara 7 nan gaba. Mai shekara 66 a duniya ɗin dai, Kagame ya shafe shekaru da dama yana mulki a ƙasar, inda ya lashe zaɓen shugaban ƙasa na zaɓukan da aka yi a 2003 da 2010 da 2017 sama da kashi 90 na ƙuri'un da aka kaɗa. To hukumar kula da tashoshin jiragen ruwa ta Najeriya ta ce kuɗaɗen shigar ta na shekara-shekara sun karu zuwa naira biliyan 501 a shekarar 2023 daga naira biliyan 361 a shekarar da ta gabata. Shugaban hukumar ta NPA dai, Muhammad Bello Koko, a cikin wata sanarwa da aka fitar ranar Alhamis ya danganta karuwar kuɗaɗen shigar da aiwatar da waɗansu matakai da tsare-tsare na tafiyar da ayyukan hukuma. Na kafa ta Super Eagles ta Najeriya za ta kece raini da Black Stars ta ƙasar Ghana da kuma Eagles ta ƙasar Mali a wasannin sada zumunci guda biyu a watan Maris ɗin da muke ciki a birnin Marrakesh na ƙasar Morocco. Hukumar ƙwallon kafa ta Najeriya NFF ce ta bayyana hakan, in ta bayyana cewa Super Eagles din za su kara da Ghana a ranar 22 ga watan Maris na shekarar 2024, sannan a ranar 26 ga watan na Maris za a kara da ƙasar Mali.
Lafiya a jihar Lagos. A ƙetare ko an ji cewa jam'iyya mai mulki a ƙasar Rwanda ta zaɓi Kagame a matsayin ɗan takararta na shugaban ƙasa a zaɓe da ke tafe. Dare ɗaya Allah kan yi bature, dare ɗaya Allah kan yi bature, karin magana kenan a wannan rana ta Lahadin ƙarshen mako. A madadin Abdulrahman Balaraba Isa da ya tsara labaran kamar yadda aka ji, Kamaluddin Muhammad ke riƙe da zangon barka da ƙarshen makon Lahadi. Sunana Nura Haruna Mudi da ke fatan za a ci gaba da kasancewa lafiya.